Ya kai mai rubutu, ka fita ka nemo lauya a cikin lauyoyin kotu.
Ai mai girma mai shari'a, zan kare kaina, daman na san ba lauyan da zai yadda ya kare ni.
Ai dama ba wanda zai yadda ya kare ka sai dai shaiɗan.
Ya isa. Ya kai ilimi, shin shaidunka sun iso?
Eh ya mai girma mai shari'a, suna neman izinin fitowa gaban kotu.
Shaidun ilimi za su iya fitowa. Shaidan farko, faɗi sunan, gabatar da shaidanki.
Ni ne ‘yanci, ya mai girma mai shari'a. Wanda ya yi ilimi ya san shi mai ‘yanci ne, ba zai bari kowa ya bautar da shi ba. Kuma ni ne karamci, ya mai girma mai shari'a. Jahilci na tauye mutum kimar shi, baya sanin ƙudurin shi, sai ya rayu maƙasƙanci. Da ba din ilimi ba, da mutum bai zama mai karamci ba.
Shaidan ƙarshe, faɗi sunan, gabatar da shaidanki.
Ni ne daidaito, ya mai girma mai shari'a. Jahilci yana sa mutum ya ga kanshi sama da kowa, sai ya dinga yin masu girman kai. Amma ilimi yana sa mutum ya ga kowa ɗaya ne.
Za ku iya zuwa ku zauna.
Mun gode, ya mai girma mai shari'a.
Wa'innan wasu ne daga cikin shaidunka, ya kai ilimi?
Eh ya mai girma mai shari'a.
Shin kana da wani shaidun na daban?
Eh ya mai girma mai shari'a, yanzu dai shaiduna su kasance daga cikin mutane ne, wato malami, injiniya da kuma likita.
Sauran shaidun ilimi za su iya fitowa. Yi magana, ya kai malami.
Ya mai girma mai shari'a, da ba dan ilimi ba, da ban kasance malami ba. Na kasance ɗalibi, sai ilimi ya haskaka min tunanina da kuma zuciyata, sannan na kasance malami ina koyar da mutane. Da ba dan ilimi ba, da ban koya ba, da kuma ban koyar ba.
Yi magana, ya kai likita.
Ba zan tsawaita ba ya mai shari'a, kawai ma ya isa in ce da ba din ilimi ba wanda yake da gurin Allah da cututtuka sun cutar da jiki, amma saboda sanadiyar ilimi jikkuna suna warkewa.
Yi magana, ya kai injiniya.
Daga cikin mahimmancin inji, ƙere-ƙere da kuma ci gaba da kuma gina. Da ba don ilimi ba, da ba a sami injiniya da yake gina gidaje da kuma ƙera abubuwa a ƙasa.
Za ku iya zuwa ku zauna.
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Ya kai ilimi, haƙiƙa na yi shaidun ka, shin kana da wani wanda bai maka shaida ba?
Eh ya mai girma mai shari'a.
Waye shi?
Kai ne ya mai girma mai shari'a.
Ni? Yaya zan zama shaidanka bayan kuma ni ne alƙali?
Idan baka min shaida da bakinka ba, to lallai za ka min shaida a halin da kake ciki a yanzu.
Ta yaya kenan?
Da ba dan ni ba, da rahamar Ubangiji, da baka karanta shari'a ba kuma baka zama alƙali ba. Kana hukunci tsakanin mutane, da kuma duk wannan karamci da girmamawa da duk bai zama naka ba.
Ka yi gaskiya, da ba don kai ba, da rahamar Ubangiji da ban zama alƙali ba, da kuma wannan matsayi da girmamawa da duk bai zama nawa ba. Ga ni nan masoyi, abin ƙauna, abin girmamawa a gare ka.
Na gode ya mai girma mai shari'a da wannan girmamawa da karamci da kai a gare ni.
Ya kai jahilci, shin shaidunka sun iso?
Hakika sun iso, suna neman izinin fitowa ya mai shari'a.
Shaidun jahilci za su iya fitowa.
Suna jin kunya.
Shaidan farko, faɗi sunan, gabatar da shaidanki.
Ni ne ruɗu, ya mai girma mai shari'a. Jahilci yana sa mutum ya ruɗe a karan kanshi, baya sauraron kowa kuma baya damuwa da ra'ayin wani.
Shaida na biyu, faɗi sunan, gabatar da shaidanki.
Ni ne ƙabilanci, ya mai girma mai shari'a. Jahilci ne ya sa ni nuna bambanci tsakanin ƙabilu, sai in farraka tsakanin mutane, kuma ni ne sababin shagala akan yaƙi. Kuma ni ne girman kai, ya mai girma mai shari'a. Jahilci yana sa mutum ya ga kanshi sama da kowa, sai ya ja mutum cikin duhu ya yi ta musu girman kai.
Shaidan ƙarshe, faɗi sunan, gabatar da shaidanki.
Ni ne ɓata lokaci, ya mai girma mai shari'a. Jahilci yana yaƙi da hankali. Idan ya kashe hankalin, sai mutum ya wayi gari tarin nama ne kawai a jikin shi, baya sanin me yake yi kuma baya sanin me zai yi nan gaba.
Za ku iya zuwa ku zauna.
Mun gode, ya mai girma.
Babu shakka kana da shaidun da suke shaida akan ɓarnanka da ta'addancinka, mai girma.
Wa ya gaya masu ɗin suna shaida ne a kaina? Sai dai masu shaiduna ne.
To yaya ruɗu, ƙabilanci, girman kai, ɓata lokaci za su zama shaidunka? Sunansu ma kaɗai aka kira abin ƙyama ne da kuma ƙazanta.
Kai kake ganin su abin ƙazanta, abin ƙyama. Ni ɗin ina alfahari da su, kuma su ɗin natija na ne.
Bayan hujjojin da kotu ta saurara tsakanin ɓangaren masu ƙara guda biyu, kotu ta yanke ma jahilci zaman gidan yari na har abada. Wannan ne ƙarshen shari'a na.